Rahotanni a jihar Kano na cewa rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar ta yi nasarar kama guggun wasu mutane su tara waɗanda suka ƙware wajen satar yara da kuma safarar su zuwa waɗansu jihohi a kudancin ƙasar, tare da kuɓutar da yara bakwai da aka sace ake kuma shirin tserewa da su, waɗanda tuni aka sauyawa wasunsu suna daga sunansu na asali. Da yake zantawa da BBC, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewa 'yan sandan sun yi nasarar cafke wasu 'yan ƙungiyar da dama waɗanda suke gudanar da miyagun ayyukan nasu a tsakanin jihohin Kano da Bauchi da kuma Anambra, Imo da kuma jihar Lagos. Ya ce a ranar 15 ga wannan wata na Disamba da muke ciki a wannan shekara ta 2023 an kama wata mata mai suna Comfort Amos mai shekara 45 a tashar manyan motocin Safa da ke Mariri a Kano a lokacin da take ƙoƙarin jigilar wani yaro Abdulmutallab Sa'id mai shekara 5 zuwa jihar Lagos. An gano cewa an sace Abdulmutallab ne a ranar 12 ga watan Disamba na shekarar 2023 daga unguwar Zango da ke jihar Bauchi. Binciken da aka gudanar ya kai ga kama wasu da dama da suka hada da Chika Ezegbu da Joy Nuzelu da Clement Ali da Emeka, dukkan su mazauna Kano waɗanda ake zargin su da hannu a cikin ayyukan ƙungiyar. Kiyawa ya kuma ce a halin yanzu sun kamo mutane guda tara kuma an samu yara guda bakwai a wurinsu waɗanda shekarunsu na haihuwa daga 3 ne zuwa shekara 8. Yaron da aka fara samu Abdulmutallab Sa'ad wanda har an sauya masa suna zuwa Ifeanyi Chukwu, an sayar da shi ne akan kuɗi naira 480,000. Kuma daga shi an samu wata yarinya mai suna Asiya Muktar wadda aka sauya mata suna zuwa Chioma, ita ma kuma an sato ta ne daga jihar Bauchi kuma aka sayar da ita kan wancan farashi na 480,000. Kiyawa ya ce a halin da ake ciki suna hannun 'yan sanda kuma ana gudanar da bincike bisa ga umarnin kwamishinan 'yan sandan jihar. Rundunar ta bayyana cewa an gano iyayen akasarin yaran da aka ceto waɗanda a halin yanzu suke cikin ƙoshin lafiya. A wani labarin mai kama da wannan, ita ma rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta tabbatar da gano garuwan yaro ɗan shekara 8 wanda aka ba da rahoton ɓatansa a baya-bayan nan a lokacin da suka je ziyara unguwar Kwanar Ɗangoma a cikin birnin Zaria da ke jihar Kaduna. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ASP Mansur Hassan ya ce an kira jami'an su ne bayan ganin gawar yaron a yashe kuma suka ga jini a kafofin jikinsa kamar idanu da dubura da wasu sassa. A ranar Laraba ne aka fara ganin cigiyar Ibrahim Muttaka Muhammad wanda wasu ke cewa yana da lalurar irin ta taɓa ƙwaƙwalwa, kuma an ce an yi masa ganin ƙarshe lokacin da ya bar gida da misalin ƙarfe 4 na yamma a Zaria. Ya dai musanta raɗe-raɗin cewa an ƙwaƙule idanun yaron, amma ya ce ba shakka akwai jini a ƙofar idanuwansa. A cewarsa sun baza koma domin samun bayanan da za su taimaka su kai ga kama waɗanda suka aikata wannan aika-aika.